Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreement ɗin su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari in kun ga an yi mana wannan, 'yan majalisunmu suka yi mana.
Game da yarjejeniyar Samowa, wato yarjejeniyar da take kunshe da halasta auren jinsi da luwaɗi da maɗigo da baiwa masu yin waɗannan alaƙoƙi marasa kyau 'yanci a cikin ƙasa. Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya yi tsokaci kan wannan batu, inda malam ɗin ya bayyana cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, wannan abu da ake ganin zai yiwu ba abu ne mai yiwuwa a Najeriya ba. Duk da yake waccan yarjejeniya tana kunshe da waɗancan sharuɗa, to amma kuma ta ci karo da wasu daga cikin dokokin Najeriya waɗanda suka haramta waɗannan miyagun ayyuka a bainar jama'a.
Sai a kama mu da 'yan maganar da muke yi, harshe ne fa kawai muka yi magana, sai a kama mu da wannan. Faqala, sai Annabi sallama ya ce: "Sakilatka ummuka ya Mu'adh, mahaifiyarka ta yi wabinka ya kai Mu'adh." Malamai suka ce wannan kalma ce da take gudana a harshen Larabawa na nuna baka fahimci al'amari ba, amma ba zahirin kalma ake nufi ba. Yace mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'adh. Wa hal yakubbu nas fi nari ala wujuhihim? Shin akwai wani mutum da yake kifa fuskar mutum, yake kifa fuskar mutum a cikin wuta, ko ya kifa zozan hancinsa a cikin wuta? Ai ba abin da yake yin wannan illa hasaidu alsinatihim, sai abin da harshen mutane yake girbe musu. Wannan harshen da yake gani, za ka yi magana da shi, zai ringa gangarawa da kai wutar jahannama, sai ka yi tafiya shekara 70 amma ba ka karasa ba, saboda kalmomin da kake faɗa. Saboda duk maganar da ka faɗa, mala'iku suna nan suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da mutum zai furta sai mala'ikan dama raqibun atid ko na hagu raqibun atid ya rubuta. Mala'iku sai sun rubuta duk kalmar da kake yi, duk maganar da kai, ko a sirri kai za su rubuta. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Da haka ka san me kake faɗa. Wannan harshen hatsari ne a rayuwar ɗan adam. An baka labari ka fesar, ka ga naka ka ƙara. Kuma duk labarin da ake faɗa akan mutane, da za ka bi su a hankali a hankali har ka je ƙarshe, sai ka ga labarin ba haka yake ba. Wata rana muna makaranta a Nigerian Law School, sai muka zo muna magana akan hearsay, sai aka fito da mutane 40. Malamin namu da yake magana, yake mana abu akan hearsay evidence, sai rubuta wani abu da bai bi layi biyu ba, sai ba na farko ya ce ya karanta, ka riƙe, ya riƙe, ya maimaita, aka ce ga na bayanka. Sai da aka je hakkan mutum na 40, sai aka ce mutum na 40 ya faɗi me aka ce. Gaba ɗaya abin da ya faɗa ya saba da abin da ke cikin takardar nan, saboda wannan ya ƙara, wannan ya rage, wannan ma ba da labari daban, haka labarin ya koma. Kuma ka sani, yadda ake baka labarin mutane kake ganin su mutanen banza, kai ma haka ake ba da labarin ka, wasu na kallon ka a mutumin banza, haka ake kallon ka. Dan an baka labari na, sai kake ganin na zube a mutunci a gurinka, to kai ka san labarin ka da aka bani? Da zan gaya ma labarin ka da aka bani, ya zaka ɗauki rayuwa? Wallahi ko kallo na ba za ka yi ba, la'alla ba za ka yadda ma mu haɗa a wani guri ba. Ya uwa, wannan hadisin mun ji darussa da yawa a cikinsa, mun samu darasi da yawa a ciki. Amma a gurguje, abin da ya kamata mu kalla abubuwa kamar haka. Abu na farko, kwaɗayin Mu'az ibn Jabal akan ayyukan alkhairi, dan ya roƙi Annabi, ya tambayi Annabi sallama ya gaya masa abin da zai kai shi aljanna, ya tsare shi daga wuta. To kai ma abin da ake so, kullun ka ringa neman abin da zai kai ka aljanna, ka nisanci abin da zai raba ka da wutar jahannama. Abu na biyu, wannan hadisin ya tabbatar da cewa akwai wuta da aljanna, a yanzu haka suna nan. Abu na uku, wannan yana mana mahimmancin tauhidi, ma'ana kadaita Allah subhanahu wataala da ikhlasi, dan wannan shine gada ta shiga aljanna. Abu na huɗu, wato mahimmancin sallah, lalle mu dinga kula da sallah, yan uwa. Abu na biyar, mu kula da zakka, mu kula da azumi, mu kula da bi daki daki wajen koyar ilimi, a fara da usul, Da ka'idojin, sannan a koma kan abu kaza, kan abu kaza. Abu na biyar ko abu na gaba shine jihadi iya daga cikin abin da yake ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka al'ummar musulmi. Sannan abu na gaba shine harshe yana da haɗari, dan yana kai mutum zuwa ga wutar jahannama. Lalle mu kiyaye harshen mu, mu faɗi maganganun da Allah maɗaukin sarki zai yarda da su. Kar mu yarda mu yi abin da ba daidai ba ne. Yayin uwa, a cikin lokutan da suka rage mana, wannan huɗuba ta mu a ƙarshen ta za mu yi jan hankali guda biyu. An jan hankali na farko ga shugabanni. Lalle ya kamata shugabanni su sani mutane suna cikin musiba, mutane suna cikin bala'i a dalilin policies da suke creating, ma'ana a dalilin abubuwan da suke kirkirowa wanda suke jefa mutane cikin musiba da bala'i. Mutane suna rasa abinci, suna rasa abin sha, suna rasa magani, suna rasa komai na rayuwa, a daidai lokacin da kuke gwangwajewa da dukiyarmu, kuke yin abin da ga dama da dukiyarmu, kuke tsara abin da kuka dama, hatta dokokin ma naku ba bi kuke yi ba. To lalle ku ji tsoron Allah. Abin da ake jin tsoro, 'yan ƙasa suna jin labarai a gurare daban-daban: wani an ƙara musu haraji, sun fito sun yi bore; wani an ƙara musu kaza, sun fito sun yi bore. Irin wannan yana ƙara hayyaja mutane su ma su ga cewa sun ɗauka wa kansu mafita. Amma ba ma buƙatar wannan. Abin da muke so, ku ku gyara don ku je gurin Allah ku kubuta lafiya. Matsalar Najeriya ba ta kai yadda take a yanzu ba, ko dai rashin ƙwarewar ku da sanin makamar aiki, ko kuma son zuciyarku da rashin mutuncinku, shine abin da ya jefa mutane a cikin irin wannan yanayi. To lalle ku ji tsoron Allah. Kuna gani yanzu mutuwa ake babu dare ba rana. Kuma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan kana shugaban kasa ba zai hana ya kashe ka ba, dan kana gwamna ba zai hana ya kashe ka ba. Ba wanda ya gagari Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa ce: "Kullu nafsin da'iqatul maut." Kowa sai ya ɗanɗan mutuwa. Kuma za ku je gurin Allah, za a tambaye ku akan wannan al'ummar da aka ba ku kiwo. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Lalle muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah, musamman gwamnoni. Lalle ya kamata gwamnoni su bawa iya daga cikin abin da ya haɓaka wannan insecurity, ya haɓaka wannan talaucin da musiba, da gwamnoni suke riƙe kuɗaɗen local government su kashe su yadda suka ga dama, wanda kaga abin da suke yi ba daidai ba ne. Ko section 162 na 1999 constitution, in ka je ka duba subsection 6 da subsection 7, ba ca aka yi a joint account tsakanin state government da local government, amma ba ca aka yi state government ta kashe local government kuɗinta ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan iya daga cikin abin da ke sanya insecurity a cikin waɗansu jihohin. Saboda me? Saboda shugabannin sun hana a bawa local government ɗin kuɗinta. Yanzu a ce ma ciyaman na local government duk wata zai samu miliyan 250, miliyan 300, miliyan 400, miliyan kaza. A ce za a kashe su a local government, za a yi kwalbati, za a sai taki, za a sai magani, za a yi kaza, mutanen gari za su yi walwala. Amma kun riƙe, kun dawo da su aljihunku, ba kwa faɗan me kuke yi da su ba, a gane me kuke yi da su ba. Wannan ya jefa mutane cikin musiba da talauci. To da Allah ku ji tsoron Allah, dan Allah zai tambaye ku. Abu na biyu, gari ya cika da maganar cewa a Najeriya an yi signing wani LGBT, ma'ana wannan ƙungiya ta lesbian, gay, bisexual da transgender ko transsexual, cewa an yi signing a Najeriyance. Eh, akwai agreement na Samoa wanda Najeriya sun je sun yi signing, in ban manta ba, on 28 ko wani abu makamancin haka. Amma tare da wannan an ce sun yi attaching da takarda na cewa duk abin da aka yi signing a cikin wannan abin, to zai yi amfani a Najeriya ne in bai ci karo da provision na wata doka a Najeriya ba. To in kuwa haka ne, mu muna da doka ta 2014 ta Same Sex Marriage Prohibition Act. Ni akan ta ma da ne digiri na biyu na rubutu, kuma wannan dokar ta fito clearly ta haramta haka harkar same sex marriage a Najeriya. Kuma ko da treaty ne haka in ma sannan kalli wannan abin gaba ɗaya, ana magana ne a article 2 ta right, a ciki akwai democracy and good governance da sauransu. La'alla inda wannan abin za a iya raba shi, in ma zai rabu, shine sai dai a raba shi a human right. Idan an raba shi a human right, suna amfani da section 37, 38 har dai zuwa section 40, suna cewa ai doka a hana wato auren jinsi, wannan yayi violating constitutional right. Sai dai a Najeriya, kar mu manta, muna da section 45 da ya magana akan cewa duk wani abu da zai taba public safety.
Public morality, right of others, to a Najeriya za a breaching constitution right ɗinka. Da haka a taƙaice abin da nake so na ce, mu kwantar da hankali. In dai ba 'yan majalisunmu su ne za su domesticating wannan agreement ɗin su shigo da shi ba, to ba inda LGBT za su sarara a Najeriya. To amma kar mu bari in kun ga an yi mana wannan, 'yan majalisunmu suka yi mana, shugabanninmu suna so a yi mana, kuma 'yan majalisun su yi mana. Amma wani abu ne aka yi signing, la'alla in ma za a raba, sai dai a raba shi a cikin fundamental right, amma har yanzu babu shi karara. In ma kuma da shi, to za mu yi addu'a da cewa duk wanda yake nufin ya zo ya legalizing wannan abin a cikin ƙasar mu, to muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Amma dai in ba 'yan majalisun mu ba ne suka yadda, ba yadda za a yi a legalizing harkoki na LGBT a Najeriya. Ko muna fatan ba za su yi mana wannan ba. In kuma suka yi mana wannan, to kuma Allah yana nan a madakata, kuma Allah zai yi abin da ya kamata, ko mu ma ba za mu bari ba. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirk wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.